Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar. Ina ɗauke da cigaban shirin Silar Abaya, wanda Fatima Umar Kas Momi Mihal ta wallafa. A hankali kwakwalwarta ta shiga tariyo mata abin da ya faru a yau ɗin. Tafiyar ta sallar Idi da ta fara tunawa, sai kiran da Tiki ya yi mata a waya, da tafiyar da ta yi wurin shi har kawo lokacin da ya ce ta cire hijabin ta ya ga kwalliyar. Shiru ta yi tana son tuna me ya faru a lokacin. Wani irin turare mara daɗin shaƙa ta tuna ta ji akan hancinta, inda a take kanta ya soma juyawa. Bayan nan kuma bata sake tuna me ya faru ba. Shiru ta yi tana son tuna wani abu bayan wannan, sai dai babu abin da ya faru. Ta kasa tuna dukkan abin da ya faru. Ji ta yi zuciyarta na tsinkewa, faɗuwar gabanta na ƙaruwa. Juyawa ta yi ta kalli gefen gadon da mama take. "Mamanmu," ta furta a zuciyarta. Kuma yunkurawa ta da niyyar tashi, sai dai ta kasa, don ko motsi ta yi sai ta ji zafi kamar ma ƙaruwa yake yi. Dole ta koma ta kwanta. Motsin da ta yi ne ya sanya mamanmu motsawa. Tashi ta yi, ita ma daman ba jin daɗin kwanciyar ta yi ba, kawai baccin ne ya sace ta a hakan. Tana tashi kan gadon ta kalla, ganin idon Mina a buɗe ne ya sanya ta azama ta isa gurin ta tana faɗin, "Ashe kin tashi, sannu, yanzu ina ke miki ciwo?" Ta faɗa cike da tausayin ‘yar tata, ita ma hawaye ta matse sannan ta ce, "Mama mu, gaba ɗaya jikina ciwo yake min, ji nake yi kamar ba ni ba, wai me ya same ni, ya aka yi kuma na zo nan ɗin?" Ta tambaya cike da son ƙarin bayani. Shiru maman mu ta yi, sai can tukunna ta numfasa ta ce, "Ina son ki ɗau abin da ya same ki a matsayin ƙaddarar ki. Ba na son ki sa wannan abin a ranki balle har ya janyo miki wani ciwon. Ki sani kowane bawa da irin tashi ƙaddarar a duniya. Don haka ki bari ki ji sauƙi a sallame mu, in muka koma gida zan yi miki bayani." Ta ƙarasa faɗa idonta na kawo ruwa. Hankalinta ne ya kuma tashi ganin yanayin maman namu, musamman ganin yadda fuskarta ta yi ja alamar ta ci kuka. Ta san tabbas babban abu ne zai saka maman mu hawaye balle irin wannan. Ji ta zuciyarta ta kuma karyewa, cikin roƙo ta ce, "Don Allah maman mu, ki sanar da ni me ya same ni. In ba haka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Don Allah ki faɗa min ko zan ji sanyi a raina." Ta ƙarasa faɗa tana marairaicewa. Ita kanta maman mu ji ta yi gwara ta sanar mata ɗin ko za ta iya sanin wanda ya aikata mata hakan. Kallonta ta maida kanta bayan ta gyara zamanta sannan ta ce, "Ina son ki faɗa min gaskiya akan abin da zan tambaye ki, bana son ki ɓoye min komai. Jiya da kuka je sallar Idi ke da su Amira, ina kika tafi?" Ras ta ji gabanta ya buga da ƙarfi. Tunani take ya aka yi ta san maganar. Maganar da ta kuma yi ce ta sanya ta ɗagowa gaba ɗaya ta diriri ce nan tawo inda inda. "Ba na son ki yi min ƙarya, ki sanar da ni gaskiyar akan abin da na tambaye ki." Daman mun shirya zuwa wani wajen wasan sallah ne ni da wasu ƙawayen nawa. Shine da muka taho suka kira ni akan sun shirya na yi sauri na zo. Ni kuma gudun kar su wuce su bar ni ne ya sanya na tafi da niyyar zan kira ki na sanar miki. Sai kuma da nawo a daidaitan ban kuma sanin inda kaina yake ba, sai yanzu da na buɗe ido na ganni a nan. Dan Allah ki faɗa min me ya same ni. Ta ƙarasa faɗa hawaye na cika idonta, don ta tabbatar ba abu ne mai daɗi ya same ta ba. Fatan ta kar abin da take zargi ya zama gaskiya. Karfe mamanmu da ido ta yi tana jiran ta ji ta bakinta. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Tabbas kin yi kuskure da kika kasa sanar da ni zaki je wani gurin. Sai dai babu wanda ya isa ya kauce wa ƙaddararsa. Daman can Ubangiji ya ƙaddaro sai hakan ya same ki." Tana shirin ci gaba da magana ta ji an turo ƙofa an shigo. Likitan da yake duba ta ne, sai da suka gaisa da mamanmu ya yi mata ya mai jiki sannan ya ce, "Masha Allah, ashe ta farka, to Allah ya ƙaro sauƙi. Yanzu in kin biya kuɗin sai ki zo ki bani shaidar biyan, sai a yi mata wankin cikin. Sai magungunan da za ta ke sha, insha Allah za ta ji daɗin jikinta. Kuma ya kamata ku hanzarta saboda jikin nata zai yi tsami in ba a yi sauri an yi mata abin da ya kamata ba." Ya ƙarasa faɗa yana ƙara gwaggwada ta da wasu kayan aikin da ya shigo da su. A daidai lokacin Malam Abdullahi baban Aminan ya turo ƙofar ya shigo shi ma. Sai da suka gaisa da likitan sannan ya ciro kuɗin ya miƙa mai yana faɗin, "Ga kuɗin da kuka buƙata mun kawo, sai a yi mata duk abin da ya kamata a yi mata." Amsa likitan ya yi ya ce, ɗaya daga cikin su ya zo ya sa hannu a wata takarda. Da sauri mamanmu ta bayan shi gudun kar malam ɗin ya je Likitan ya fasa mai maganar. Ficewa suka yi yayin da malam ɗin ya zauna a kujerar da ta tashi yana yi wa Aminan sannu. Ita ko gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi jin an ambaci wankin ciki. Mene haɗinta da wankin ciki kuma, ita da ba matar aure ba? Ita kuma mamanmu sai da aka yi duk abin da ya dace sannan likitan ya tura wasu nurse guda biyu su fito da Aminan su kai ta ɗakin da za a yi mata wankin ciki. Su suka shiga kuwa har cikin ɗakin, suka kakkamo ta tana takawa da ƙyar gami da cije baki, suka kai ta ɗakin nan suka kwantar da ita suka fito. A can kuwa suna fita a asibitin suka samu a daidaita. Su Ummi da Amin ne suka fara tafiya, yayin da sa'antin ba jimawa su ma suka samu suka tafi gidan da niyyar sai goben za ta dawo. Ai ko suna isa gidan ko zama bai bari sun yi ba ya ce, "Ummi, dan Allah ki yi min bayanin me ya faru. Har yanzu zuciyata ta kasa tsayawa guri ɗaya." Ya ƙarasa faɗa yana haɗe hannayen shi guri ɗaya alamar roƙo. Ita ma cike da ƙosawa da tambayar da yake yi mata ta ce, "Wai wannan nacin da kake ta yi min na menene? Na ce ka jira mu je gida, amma ka ko zama ba mu yi ba ka ci gaba da tambaya ta me ya same ta. A yanzu me ya rage tsakaninku? Ai duk wata alaƙa ta yanke a tsakaninku daga rana irin ta yau. Don haka tun wuri ma ka cire rai a kanta don ba za ka aure ta ba." Jiya yi magana tamkar sauka a radu, don har tsakiyar kan shi ya ji magana da wani harbawa da zuciyar shi ke yi, bakin shi har rawa yake yi gurin furta, "Ban fahimci me ke cewa ba Ummi. Kamar ya ji kina cewa ba zan auri Mina ba. Me yayi zafi? Me yasa ba zan aure ta ana saura sati 3 bikin mu ba? Me ya faru?" Ya faɗa zuciyar shi na bugawa da sauri da sauri. "Eh, na ce ba za ka aure ta ba. Ko ana gobe ne bikin ku sai mun fasa, balle ko laifin ba a riga an kai ba. Yarinyar da aka yi wa fyaɗe, fyaɗe fa aka yi mata, aka jefar da ita a gefen titi, sannan kuma ita kake son haɗa zuri'a da ita? Ko da wasa ba zan bari ta shigo cikin ahalina ba." Ta ƙarasa faɗa tana huci. Shi kuwa tun da ta ambaci fyaɗe ya yi saurin dafe ƙirji, jin zuciyarsa kamar za ta yi waje. Tuni jikin shi ya ɗaurawa, ga wata irin zufa da ke tsatsafo mai ta ko'ina a jikin shi. Kanshi kuwa wani irin juyawa yake yi, haka haka yake kamar ba gaskiya kunnuwan shi ke ji mishi ba. Da ƙyar bakin shi ya iya furta, "Fyaɗe kuma? Ni na aka yi wa fyaɗe? Wa ya faɗa miki wannan maganar?" "Ni na ji da kunne na, a gabana likitan ya ce fyaɗe aka yi mata, kuma har yana magana za a yi mata wanki ciki saboda ba a sani ba ko ta samu ciki. Yanzu da ba dan a gabana aka faɗa ba babu wanda zai faɗa mana. Ba yanda za a yi mu ji maganar nan. Haka za a lallaɓa a kai ta ɗakin naka. Tabbas Ubangiji ne ya dubi zuciyarka, shi yasa ya bayyana da abin har muka ji. Saboda kai zuciyarka mai kyau ce, don haka maganar aure ta ƙare tsakaninka da ita." Jiya kafafuwan shi sun gaza ɗaukan shi don tuni suke rawa a daman. Durƙushewa yayi a gurin da ya zaman dirshan, bakinsa ya gaza furta komai, yana kallon ta juya ta shige ɗaki ta turo. Kan shi ya dafe da dukkan hannayensa. Shi ya rasa wani irin tunani ma zai yi. Tabbas ba don daga bakin mahaifiyar shi ya ji wannan maganar ba, babu yadda za a yi yadda. Yanzu a ce Mina, yarinyar da suka kusa cika burinsu na mallakar juna, amma a ce kaddara ta zo ta gifta a tsakaninsu da take shirin wargaza alakar da ke tsakaninsu. Tabbas ya san wannan jarrabawa ce daga Ubangijin, don haka zai rungume ta hannu biyu. Don haka maganar a fasa aura ma bata taso ba, don bai ji a ran shi akan kaddara ta faɗa rayuwarta zai guje ta ba, don shi har cikin zuciyar shi don Allah yake son ta ba don wani abu nata ba. Amma ta yaya bayan ga abin da mahaifiyarsa ta ce? Ya jima a gurin yana tufka da warwara, inda daga bisani ya miƙe ya ja ƙafafuwan shi ya nufi shagon shi da ke zaure. Gaba ɗaya ranar yadda ya ga rana haka ya ga dare, don duk iya sata irin ta bacci ranar haka ya bar shi, don idan nashi ma bushewa suka yi. Sai dai ya matsi gari ya waye ya je ya gano ta. A kunnen shi aka soma kiraye-kirayen sallar asubahi. Ai ko tashi yayi alwala ya je ƙofa ya ja ƙofar ya fice, kai tsaye masallaci ya nufa, da shi aka tayar da sallah. Aiko ana idarwa ya fito ya nufi asibiti, a ƙafa ya daɓa har can, shi yasa bai isa da wuri ba. Yana isa ya tsaya yana dube-dube a gurin don bai san ɗakin da suke ba. Ya jima tsaye a gurin sai can ya hango wannan likitan na jiya ya fito daga ofis ɗin shi. Tabbas ya gane shi, shi yasa ya saurin isa gurin shi, yana zuwa ya miƙa mai hannu suka gaisa. Sai da ya gyara tsayuwa ya ce, "Doctor, yarinyar da muka kawo jiya da daddare ita ɗin ƙanwata ce, ɗakin da suke nake tambaya." "Oke, Amina kake nufi? Kaga ɗakin can yana kallo mu. Ka je, iyayen naku na ciki, ita an shiga da ita ɗakin da za a yi mata wankin." Ya faɗa yana nuna mai ɗakin. Gyaɗa kai yayi sannan ya mai godiya ya nufi ɗakin.
Shi kuma likitan ya shiga inda za a yi mata wankin cikin. Yana ƙarasawa ya tsaya yana ƙwanƙwasa ƙofar. Umma ce ta taso ta zo ta buɗe. Ganin Amin ne ya sanya ta sunkuyar da kai don kunyar haɗa ido take yi da shi. Matsawa ta yi ta bashi hanya ya shiga. Bayan shigar shi ne ya tarar da Malam Abdullahi shi ma a ciki. Har ƙasa ya durƙusa yana gaida shi gami da yi mai ya mai jiki. Dan ya amsa gami da faɗin jikin da sauƙi. Yanzu haka ma an kai ta wani ɗakin ana kuma duba ta. Allah ya ƙara sauƙi, ya faɗa. Juyawa yayi yana gaida mamanmu, kanta a ƙasa take amsawa ita ma. Ganin ta kasa sakewa ne ya sanya ya miƙe yana faɗin, bari in jira su gama duba ta ɗin sai in zo in yi mata sannu, ya faɗa yana miƙewa. Amsawa baban Aminan yayi, tashi yayi ya fice a ɗakin, can ya koma harabar asibitin, ya samu guri ya zauna, gaba ɗaya zuciyar shi a jagule take. A can Mina na kwance ta ji an turo ɗakin an shigo, ko motsi ba ta yi ba har ya ƙaraso ciki. Tana nan kwance ta ga ya buɗe wasu lokoki ya fito da wasu abubuwa, kayan da zai yi mata amfani da su ne. Wani dogon ƙarfe da ta ga an fito da shi ne ya sanya ƙirjinta bugawa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, me za ka yi min ne da waɗannan abubuwan? Ɗan kallon ta yi sannan ya ce, kayan da za a yi miki amfani da su ne. Ido ta zaro gami da faɗin, me za a yi min da wannan ƙarfen kuma? Wannan wani irin aiki ne kake magana a kai? Ci gaba ya yi da abin da yake yi yana faɗin, da su za a yi miki wankin cikin ai. Wankin ciki kuma? Me zai sa a yi min wankin ciki kuma ni da nake budurwa ko aure ban yi ba? Da sauri ya kalle ta jin abin da ta ce. Ya fahimci har yanzu bata san me ya faru da ita ba, don haka ya ce, wai kina nufin ba su faɗa miki abin da ya same ki ba? Ba sanar da ke an yi miki fyaɗe ba jiya? Wata irin zabuwa ta yi ta miƙe zaune, gami da zaro idanunta dukka waje, sannan ta dafe ƙirji ta ce, me ka ce likita? Ka ce an keta min haddina? Don Allah ka ce da wasa kake yi min ba da gaske kake faɗa min ba. Kanshi ya shiga girgizawa don ya fahimci ba ta da masaniya akan abin da ya faru da ita. Cike da tausayawa ya ce, tabbas babu batun ƙarya a cikin abin da na faɗa miki. Tabbas an yi miki fyaɗe bayan an gusar miki da hankalinki, sannan kuma aka jefar da ke a gefen titi. Wasu bayan Allah ne suka ɗauko ki zuwa suka kawo ki asibiti. Yanzu haka za a yi miki wankin ciki ne saboda gudun ko ciki ya shiga ba a sani ba. Don haka sai dai ki yi haƙuri ki ɗau hakan a matsayin ƙaddara, ya faɗa yana fara yi mata abin da ke gaban shi don yana da wasu ayyukan bayan wannan. Ita kuwa sama-sama take jin sauran bayanan da yake yi mata don tuni kwakwalwarta ta tafi hutu na wucin gadi. Numfashinta kuwa sama-sama yake yi, gaba ɗaya tunaninta ya tsaya cak. Hakan ne ya sanya har ya gama yi mata bata ma sani ba. Yana gamawa ya fice ya turo nurse ɗin nan da suka da su mai don su maida ta ɗakin da take. Sai da suka fara ƙoƙarin ɗago ta sannan hankalinta ya soma dawowa jikinta. Kamo ta suka yi suka fito da ita suka maida ta ɗakin. A lokacin har baban nata ya tafi dan ya ce zai ɗan leƙa kasuwa, in ya dawo zai biyo. Shi kuwa Amin hankalin shi na kan wajen. Har likitan ya fito nurse ɗin suka shiga yana kallo. Suna tallafo ta suka fito da ita. Sai da ya ga sun fito sannan ya miƙe ya nufi ɗakin. Da sallama ya shiga. Mamanmu na zaune. Ya mata zaune ya mai jikin ya kuma yi mata sannan ya juya ya zuba wa Mina ido. Ga ta nan kwance ko ƙwaƙwarin motsi ba ta yi. Gaba ɗaya ta zabge ta rame duk ta yi wani zuru-zuru kamar ba ita kwana ɗaya kawai, kamar ba ita ba kwana ɗaya kawai amma ta koma haka. Cike da tausayi yake kallonta yana girgiza kai da ƙyar ya buɗi baki ya ce, sannu Mina, ya jikin naki? Ya faɗa cike da alamun tausayawa. Ji ta yi kamar daga sama ta ji muryar Amin ɗin nata. A hankali ta juyo da fuskar ta inda yake tsaye. Ido suka haɗa da shi, gyaɗa kai ya yi alamar amsawa, sai kuma wasu zafafan hawaye suka zubo akan kuncinta. Gaba ɗaya sun zuba wa juna ido. Jiya zuciyar shi ta karye ganin yadda hawaye ke ta ambaliya akan fuskarta sun gaza tsayawa. Jiya shi ma idon shi ya ciko da hawaye. Ganin yana shirin fashewa da kukan ne ya sanya ya juya ya fita yana faɗin, Allah ya baki lafiya. Ita kuwa tana ganin fitar shi ta zuciyarta ta kuma karyewa. Wani azababban kuka ne ya kubce mata. Cikin kukan ta faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata irin kaddara ce ta faɗo rayuwata a daidai wannan lokacin? Me yasa ka aikata hakan a gare ni? Wannan wani irin zalunci ne ya sanya kake samun haddina? Fike ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka raba ni da abin da yake da matuƙar muhimmanci a gare ni. Ka yi min taban da ba zai taɓa goguwa ba a cikin zuciyata. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba akan abin da ka yi min.
Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, mugu azzalimi. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana ta ci gaba da maganar da take yi. Ita kuma mahaifiyarta da ke sauraron ta take ta yi daskare a zaune. Ashe daman Aminan ta san wanda ya aikata hakan a gare ta, amma ta ɓoye mata. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.